To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri da kan gayyato muku masana da ƙwararru daban-daban waɗanda suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa akan darussa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, kamar kullum wanda na saba jan ragamar shirin. To a yau ranar Alhamis, a cikin shirin namu na yau 14 ga watan Nuwamba na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2024, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi da ma Najeriya ɗin baki ɗaya idan lokaci ya ba mu. Domin kuma tattaunawa akan wannan muhimmin maudu'i, mun gayyaci a mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, wato Honorable Kabir Sani Giant, wanda za mu duba wannan maudu'i tare da shi. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umar.
To madalla, ya hanya, ka shigo lafiya?
Alhamdulillah.
To madalla. Ranka daɗe, bari mu kalli wannan tafiya ta shekara guda, ko mu ce yanzu kusan watanni 17 kenan da aka rantsar da gwamna Comrade Nasir Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. A cikin wannan watanni, kamar wata shimfiɗa za ka yi kafin mu tsunduma cikin shirin dalla-dalla mu ga irin aikace-aikacen da aka yi, amma ya kake alfahari da wuce ko zarta shekara guda akan karagar mulki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyyu karim, amma ba'ad. Jama'a, Malam Umar dai ina maka fata alheri da wannan shirin da muka zo.
To ina godiya ƙwarai.
Kuma ka ba mu goron gayyata kuma muka zo insha Allah.
Gaskiya ne.
Sannan jama'a masu kallon mu na ciki da a waje da kusan duk duniya baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Na farko abin da zan yi shimfiɗa a kai ne, sai in wa Allah godiya na alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda abin da yasa ya zama wajibi gare ni in wa Allah godiya bisa ga wannan nasara da muka samu ta samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayin gwamnan jihar Kebbi. To abu ne wanda ya kamata ko kuma Allah ya cincinta a yi mishi godiya a kai. Saboda Malam Umaru, kafin in je ga bayanuka irin na mai girma gwamna da irin abubuwa waɗanda yake assasawa a cikin jihar Kebbi, to ya kamata ni matsayina na Kabiru Jayin, wanda ni ne mutum na farko a jihar Kebbi da ya fita ya shiga lungu da saƙo na jihar Kebbi don neman al'umma su zo su ba da goyon baya ga Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bisa ga cincinta ta da kammala ta da kuma tausayin da Allah ya same shi a cikin zuciyarsa. Na mutum ne wanda Allah ya kaddari ba abin da yake so a duniya irin Allah shi ba shi kuma shi bayar.
Allah sarki.
Haka Allah ya rayu shi. Kuma duk lokacin da ya baka abu, sai ka yi tunanin shi wai bawan Allah na abin nan da ya bani kuskure ne ko bai son abin nan ne.
Allah sarki.
To kaga shine an mutum wanda ya kamata shi jagoranci al'umma. Saboda idan ka samu mutum wanda baya da tausayi a wajen jagoranci, to an samu naƙasu.
Gaskiya ne.
To babban abin da nake alfahari akan mai girma gwamna shine Allah ya same shi tausayi, kuma Allah ya same shi alheri, hannun shi buɗe yake.
Allah sarki.
To sannan ita rayuwar duniya, duk matsayin da Allah ya baka, ko kana minista ko kana shugaban ƙasa ko kana gwamna ko mai arziki yake ɗan kasuwa, to ba ruwan kowa da kai face abin da al'umma za su yi amfani da kai.
Gaskiya ne.
Idan ka gina wani katon gida yanzu kamar irin wannan gidan naku da na shigo, Na ce wannan katafaren gida abin kallo ne, fila ta guda ta isa ta gina ma talaka gida wanda zai wadatu da shi da iyalin shi.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To idan ka gina gida irin wannan, idan mutanen unguwa da kowa baya alfahari da kai, aikin banza ne kai, ba ruwan kowa da kai. Idan kana hawa wata mota wadda ta fi kowace tsada a duniya, idan ba abin da aga hannunka baya kai ga jama'a, ba ruwan kowa da kai.
Gaskiya ne.
So a taƙaice abin da ke so in ce nan, ba mu biyar ka don arzikinka ko don wani mukami da Allah ya baka ko don wani gida da ka gina ko don wata mota da haka hawa, face mutane suna amfana da abin nan da kake samu. So da zarar ba a samu wannan amfanin, ba ruwan kowa da kai.
Gaskiya ne.
To Allah ya kaddara shi wannan gwamnan namu mutum na tun kahin shi kawo war haka, mutum ne wanda Allah ya sa tausayi da jin kai a cikin zuciyar shi. Idan ya zo na yau waye gari ya samu kuɗi ya shiga da su kwana, bai yi alheri cikin su ba, har kuka yake da hawayen shi.
Allah sarki. To.
Wani abu ina baka labari ne, tun shina malamin makaranta har ya zo ya zama chairman na NUT na local government a Bunza local government, inda ba ko local government ɗinsa ba. Aka zaɓe shi saboda irin mu'amala ta yi da al'umma, kuma ya taka rawar gani. Ya dawo an kai mai transfer zuwa Kalgo local government, kuma still a Kalgo local government an ka sake zaɓe ne a matsayin chairman na NUT. Daga nan ne bayan ya ƙara wannan tenure ya fito ya shiga takara ta jiha kamar state chairman na NUT kenan. Kuma Allah da iko ne ya sa an ka je Argungu aka yi wannan zaɓen, kuma ya cimma nasara. Ya shekara 8. Kafin ya cika shekara 8, shugaban kwadugo, chairman na NLC na jiha, ya ajiye. Ai ba tsaya wata wata ba, kuma sai an ka ce ya zo shi ɗaura bisa ga wannan, shi zama shine chairman na shi ke jagorancin ƙungiyar malamai, shugaban ƙungiyar malamai, sannan kuma shi ke jagorancin shugaban ƙungiyar kwadugo na jihar Kebbi. To haka yi wannan shekarun, kuma da lokacin ritaya ta yi ya aje. Daga nan kuma sai aka ɗauke shi aka je aka ba shi, suka yi zaɓe na national treasurer. Unopposed ya hito, babu wanda ya jaye da shi.
Ba wanda ya yi
Ya fito ya zo na national treasurer na NUT har tsawon shekara 8. Sannan duk abubuwan nan da yake yi, musamman ma 'yan ƙasar kudu nan da yake gani, sun amfana da shi fiye da tunanin al'umma, saboda shi mutum ne wanda Allah, kamar yadda faɗa ni ce, wanda Allah ya sa mata tausayi, to haka yake. Ana nan kuma aka zo kujerar national chairman ko national president na NUT, ai shi ma ba a yi wata wata ba, unopposed aka zaɓe shi ya zama national president na NUT. Kuma at the same time shi na bisa wannan kujerar aka bashi national deputy president na Nigerian Union of Labour. So kaga wato ci gaba ne kamar dai gaba dai gaba dai gaba dai.
Haka ne.
To bisa ga irin wannan, dan mu akwai wani abu gare mu 'yan siyasa, ba magana sha'anin kuɗi ba ne ko kuma a'a wane ya kamata mu zaɓo saboda shi na da kuɗi ko wani abu. A'a, abinda a hikima a tsaya a yi tunani a zaƙulin mutumin da yake da amfani ga al'umma, mutumin da ana ganin idan Allah ya kaddara cimma nasara, to ko wace irin kwalliya ake son ta biya za ta biya. To ni bisa ga wannan da irin ni tsaya ne lissahin track record ɗin duk wanda a jihar Kebbi wanda ke biɗa gwamna, to sai ni ga babu wanda ya cincinta ya yi gwamnan jihar Kebbi wanda za a samu ci gaba, a mai da jihar Kebbi ta koma kamar wani birni na Ingila, mutane su samu abin yi, al'umma su samu wadatuwa, makarantun ne a raya su, su ne malamin makaranta ne. So kaga dole in tohi ba haka sha'anin ilimi a muhimmanci domin a samu ci gaba. To sai ni kan da ni na nazari sai ni same shi.
Ba dan kuma yana makusanci gare ka?
Babu, babu. Tare muka tashi, waje ɗaya muka tashi, amma ni yaya nake gare shi. To amma sai ni ce mai, "Dokta," ya ce, "Alhaji Kabiru," na ce, "ina son ka zo ka tsaya takarar gwamna." Ya ce, "Alhaji Kabiru, Allah ka ruwa mai asiri, ina ni ina magana ina ni ina magana tsaya takarar gwamna, waɗanda kuraye da aka gare mu da sauransu."
Bai masu.
Na ce, "Ka yadda Allah ka yi." Ya ce, "To na yadda." Na ce, "To bari in baka wani ɗan record na rayuwarka.
Yawa.
Duk abin da ka zama haka ka wannan matsayin, waye maka shi?" Ya ce, "Allah." Na ce, "To haka Allah zai maka gwamna." Ya ce, "To Kabiru, Alhaji Kabiru, Allah ya kyauta, amma mu bi abin nan a hankali, saboda kaga yanzu ina bisa ga wani matsayi." Na ce, "Kakka damu, ka take ta sha'aninka."
Allah sarki.
To wannan shi ya bani ƙarfin gwiwa, na tashi na fita na kama zagayen local government ɗinmu guda 21. Dama ina da cikin harkar siyasa, so ina da mutane da muke mu'amala da su, kuma duk abin da muka zo da shi sun san ba za mu zo musu da abin da na karya ba. Muka fita muka nemo su, muka ce ya kamata ku zo ku ba mu goyon baya ga wannan mutumin da nake son in kawo, kun ji halayensa da sauransu da sauransu da sauransu.
Haka ne bini ta sa mutane ra'ayi akan ya zama ɗan takarar gwamna. Wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba.
San shi ba, haka.
Saboda kuma abin da ya sa mutane sun ka san shi, saboda jagorancin da ya yi na malamai. So ka san 21 local government, babu inda bamu da primary, babu inda bamu da secondary school.
Gaskiya ne.
So da kaga dole a san shi.
Sosai.
Amma kuma shi kuma sanin da za a mai akan administrative level ne.
Haka ne, ba akan siyasa.
Ba akan siyasa ba.
Gaskiya.
Ma'aikata, malaman makaranta na primary da na secondary school, sai administrative staff na kowane wuri, an san shi, an san halayensa. To wannan abun sai ya taimaka muna wajen tallar shi. Duk inda muka gaya ma 'yan siyasa mu suka je suka yi magana, malaman makaranta su ce ai shugaban su ne.
Shikenan, an samu
Kuma sai su ce wallahi mutumin kirki ne. Sai mutane su gane cewa to abin da Alhaji Kabiru Giant ya zo mana shi magana gaskiya ce. To haka muka yi ta yi har lokacin da Allah ya zo, lokacin ana dibin kamar tsohon minista harkar shari'a Abubakar Cika Malami shine zai iya zama gwamnan jihar Kebbi.
Kwarai an yi.
Allah ya kaddare ba shi ba ne, kuma shi kuma sai ya ba da goyon bayansa na ganin cewa tun da kaura Allah ya kaddare yana da jama'a, to bari a tabbatar da shi, a bari shi ma ya taka rawar shi a ga mina zai yi.
An samu nasara. To, kafin mu je gaba ta gaba, bari mu tafi a gaggauce mu ko a gurguje mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, za mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi. Dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa ne da mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, wato Honorable Kabiru a Giant. A ranka daɗe, barkamu da dawa.
Barka ka dai, Malam Umar.
Bari mu kalli wannan mafi ƙarancin albashi da gwamna ya amince na biyan, wato duk da akwai jihohin da ke makotaka da ku waɗanda har yanzu ba su kai ga cika wannan alkawari ba. Ya ka kalli wannan hoɓɓasa na mai girma gwamna?
To na ɗaya, Alhaji Umaru da kuma masu sauraron mu, ina son ku sani da ban yi mamaki da abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ba. Dama duk abin da a halaya ta mutum, to ko shi idan an ka ce ga halin wani ko ga abin da wani ya yi, idan ka san shi ba za ka yi mamaki ba.
Gaskiya ne.
Na san mutuna wanda Allah ya sa ma son shiga cewa al'umma sun samu walwala. Sannan kafin in baka wannan bayani na harkar minimum wage ɗin, mafi ƙarancin albashi, wato ina son ka sani, Malam Umar, da lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr.
Albashi haka.
Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama gwamnan jihar Kebbi, wallahi duk wani hakki na ma'aikacin gwamnatin jihar Kebbi, da wanda a bisa, da wanda ya ritaya, da wanda ya mutu, wallahi sai da mai girma gwamna ya tabbatar da cewa ya ba kowa haƙƙi, kowa ya ba shi haƙƙi ne. Musamman akwai mutanen da sun yi ritaya as permanent secretary kuma ba jam'iyyar mu sun kai ba, PDP sun kai, wasu sun yi PRP.
Allah sarki.
Amma da shigowa ta ce as far as ya ce yana son shi ba da tabbacin duk abin da ya shahi wani ma'aikaci, ko yana kan aiki ko ya aje, abin da duk hakki ne gwamnati, wallahi zai ba shi abin shi.
Allah sarki.
Ya ce shi ba zai zama shugaba wanda ba zai wa al'umma adalci ba. To haka aka yi duka da masu benefit na mutuwa, da masu benefit na aji aiki, da kuma ma'aikata wanda ya kamata a ba irin allowance ɗinsu ko
Da aka riƙe duk ya biya su.
da aka riƙe. Ko wani implementation da an kawo mutane na salary ba a ba su ba, duk sai da ce a cika ma kowa, a ba su a hakkinsu. Sannan shine an mai girma gwamna da ya zo ya tambaya asibitocinmu, aka ce mutane suna gudu, doktoci suna gudu suna koma irin Federal Medical Center da wasu wurare irin private hospital. Ai ya ce a kan mi? An ka ce a kan albashi. Ya ce a buga mai a gani mi a bambancin albashin waɗancan da gudu da wannan.
Can da wannan.
Sai an ka ce 100,000 ne. Ce to kowa ya cika mai albashi ne, a je a cika da aiki.
Allah.
So ka gani, wato mutum ne wanda ya kasance ba abin da yake so illa shiga cewa kada wani abu shi kawo tsaiko da abin da zai tafiyar da sha'anin gwamnati ko sha'anin al'umma.
Wato wannan maganan ƙarancin albashi ma 70,000 faɗuwa ce ta zo daidai da
Madalla. To shine na ce maka lokacin da ya zo, sai da aka yi wajen kusan wata 2 ya sa masana akan sha'anin albashi da kuma ta yadda grade grade na ma'aikata, ya ce su zauna office head of service da 'yan union na kwadugo da 'yan union na teachers da kowa, aka zauna suka yi coming out, suka fito da maslaha wadda ya kamata a ce kowane ma'aikaci ya samu, shine na minimum wage din 75,000. To bayan lokacin da aka yi wannan abun an haƙare, lokacin ya je taro kuma ya ce ya ba da 72 hours Da cewa a tabbatar da cewa an yi implementing ɗin abin da ake cewa minimum wage.
To.
Kuma aka yi. Amma sai an adawa suka yi suna cewa wai ba a yi kwamiti ba, ba a yi meeting ba. To mai girma gwamna in zai yi kwamiti sai ya buɗa mu duniya cewa ya yi kwamiti abin da za a yi.
Ji cewa ya yi.
So sai ce bayan an kare kwamiti, sun kare aiki, sun hito sun bashi blueprint na abubuwan da aka yi. Ya je taro ya ce to ya ba da awa 72, kwamishinan kuɗi da accountant general su tabbatar da cewa an ba kowa haƙƙi ne daidai abin. Sannan kuma Malam Umar, abin da ka son ka fahimta, wannan albashi na minimum wage ya yi shahuwar ƙananan ma'aikata yan level 01 zuwa 7, saboda su ne adda karanci, mafi ƙarancin albashi.
Eh. Na'am, na'am.
Amma duk abin da ya hauro sama, to ƙarin za su samu ba zai kai abin da waɗannan mutane za su samu ba.
Eh. Eh, ba gaskiya haka ne. Eh, eh, haka ne gaskiya.
To wannan abun shine mutane ya kamata su sani kuma su fahimta. Amma sai an ka ɗauka cewa a'a, kowane ma'aikaci za a ƙara mai naira 75,000.
A'a, ba haka ba haka ba.
Kaga abin ya zama aikin hauka kenan.
Eh, eh, a gaskiya ba haka ba.
To wannan abubuwan shine ai yan adawa ba su fahimta ba, sai suka tai suna ta soki burutsu irin na maganganunsu.
Na'am.
Amma dai kaji a matsayin gwamna, ga duk abin da zai kawo ma al'ummar jihar Kebbi ci gaba, to a shirye yake tabbatar da cewa ya ba da goyon bayansa na ganin cewa wannan abin ya tabbata.
Eh. Na'am.
So kuma al'ummar jihar Kebbi suna alfahari, suna farin ciki, suna jin daɗin yadda mai girma gwamna yake tafiyar da sha'anin mulkinsa. Dama shine ake so in ka zaɓi shugaba, a zaɓi shugaba wanda zai riƙe al'umma kuma shi biya su haƙoƙinsu.
Na'am. Eh.
To babu abin da rage su ga al'umma illa su yi ta addu'a, Allah shi kare mai girma gwamna, Allah ya tsare shi, tsare mai mulki ne, kuma shi buɗo da duk arziki inda zai shigo a jihar Kebbi domin al'ummar jihar Kebbi su amfana da shi.
Na'am. Na'am.
Yes.
Bari mu kalli muƙarrabai a cikin tafiya, musamman kwamishinoni da sauran ire-iren ku masu ba da shawara da mataimaka na musamman. Za mu iya cewa su ma an yi dace, saboda akwai wani lokacin da akan ce guga ta ba da ruwa, rijiya ta bayar guga ta hana. An samu fahimta na ci gaban jihar Kebbi a zukatan muƙarrabai ire-iren ku?
To Malam Umaru, akwai abin da nake son da shugabanni masu mulki
Mm.
da 'yan siyasa da kuma mutanen da ake ba wani political appointment.
Mm.
To ina son musamman su shugabanni su sani abin da Bahaushe ka cewa waƙa ɗaya ba ta kai safe.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Abin da ya faru, ban so in ɗauko wannan magana ba, amma zan ɗauko ta.
Eh. To, bismillah.
Abin da ya faru, gwamnati ta gabata ta Janar Muhammadu Buhari, riƙe ministoci har tsawon shekara 8, 11 cikin abin da ya kawo mai failure.
Mm. Na'am. Gaskiya ne sosai kuwa, wannan tabbas haka yake.
Saboda sun riga sun zama sun tabbatar da cewa ba cire su za a yi ba, da haka sai abin da sun haga dama suke wa al'umma.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To wannan abin shi ya kama failure.
Mm.
Ai ko da an ka zaɓi Buhari, makauci aka zaɓi Buhari, saboda al'umma arewa suna buƙatar canji, suna ganin mulki ya mana nisa, aka zaɓe shi.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai.
To ashe zaɓen da an ga mishi, Buharin da an ka sani can da ashe ba shi ne ba yanzu.
Ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
To.
Saboda duk abin da an ka ce shugaba idan baya tsawatawa, to ba shugaba ba ne.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
So tsawatawa tana da muhimmanci a cikin sha'anin tafiyar da gwamnati.
Na'am.
Yanzu kamar misali wannan tambaya da kai, yanzu kamar irin jihar Kebbi, akwai mutanen da suke tunanin ba shi Dr.
Mm.
Nasiru Idris ne ya kamata ya zama gwamnan jihar Kebbi ba.
Saboda eh, oh, to.
Akwai masu tunanin cikinsu ne ya kamata a ce sun zama gwamnan jihar Kebbi, ba shi Dr. Nasiru Idris ba. Akwai mutanen da an ɗauko su an ba su kwamishoni, amma an sa su ne amma ba su da wani amfani ga al'ummarsu.
To.
Akwai mutanen da suna da masu gidaje, har gobe idan turin siyasa ya buga, masu gidajensu za su bi.
Mm. To, ko kuna sane da haka?
To ai abin da nake so in fahimta, ai ina magana ne in general aspect, ina magana ne in general wata ta shahi ba wai jihar Kebbi ɗaya in particular ba, amma ina magana ne ga duka abin
Eh, na'am. Eh. Eh, na gane. Eh. Eh, na gane, na gane. Eh, kamar matsalolinmu watakila na arewa ko kuma a siyasance.
ma'ana abin da ya shahi sha'anin siyasa.
Mm.
So kaga sai ka ga mutum ga shi na tare da kai, amma saboda abin da yake samu ba zai yarda shi barka ba, shi na nan shi na maka fadanci.
Mm. Mm.
To amma matsalar da annan shi ko shi na nan shi na gina kai ne dan in ya samu dama abin nan da yake bisa gare shi ya kasance takara a kai.
Ya tunkari, gaskiya ne. Ana samun haka.
Dan abin da abin mamaki, sai ga mutum shi na kwamishina, amma kayan a yi posting ɗin gwamna so biyu, sai an yi posting ɗin kwamishina so 50.
Ah, lallai wannan.
So kaga akwai lauje cikin naɗi.
Eh, ah, akwai, akwai, akwai.
To irin waɗannan abubuwa suna nake son shugabanni su tsaya su yi nazari, ko su kafa kwamiti na harkar abin da ya shafi harkar siyasa, su bari ya haɗa musu magana ta gaskiya ta tsakani da Allah.
Mm.
Kowa an riƙe da kujera, kowace jiha yake, musamman ko jiha ta yake, babu wanda ka iya kare ni ko shi tare min wani abu.
Mm. Gaskiya ne.
Amma abin da muke so, Idan siyasa ta zo, su wane ne za su kama wa mu cimma nasarar siyasa? So irin wannan mutane kamata ka ba mukamai don su riƙe maka jama'a. Akwai wanda ka ba shi kwamishina, bai da amfani komi ga mutanensa ko gidansu ma. Kila akwai wanda ka kiyaye da shi akan bai samun amfani ko taimakonsa. To in ka ɗauko kwamishina ka ba shi, gobe ta wace hanya zai kawo maka kai ka cimma zaɓen da an kasa gaba?
Gaskiya babu.
Sannan siyasa, babu wanda ka cewa a'a, daga nan zuwa 2027 za mu yi siyasar da babu ɗan takarar zai hito takarar gwamna. Ba gaskiya ba ne. Za a yi siyasa kuma mutane za su fito siyasa.
Za su fito.
Ba su fito. To akwai wanda an ka rubuta goshi dan ka ce shi ka zama gwamna.
Gaskiya ƙwarai, in dai lokaci yayi.
Idan lokaci yayi, za ka ga bayanan da naka faɗi sun zama gaskiya. So sai ka yi amfani da naka basira matsayinka na shugaba, ya kasance kana da wani think tank committee waɗanda za su faɗa maka gaskiya komi zahinta, kuma abin da duk zai kai ka ga nasara shi suke buƙata, ba abin da zai shiga aljihunsu ba. Saboda idan ka ɗauko mutum wanda abin da zai shiga aljihu ne ɗaya yake buƙata, to ba ran da zai faɗa maka gaskiya, ba zai faɗa maka ba.
Gaskiya ne.
Abin da shi ka so, abin da zai maka daɗi, shi maka taushi ga zuciya, shi zai faɗa maka don shi ko ya samu tashi biyan buƙata.
Gaskiya ne.
To kwamishinoni dole wanda ai shugaba in shina son shiga na cewa kwamishinoni ne suna tare da shi, to shi yi dissolving nasu, shi aza wasu shiga ne waɗanda za su kama mashi a kai ga nasarar siyasa. Sannan shi dawo shi kalli waɗanga, zai gane waɗannan munafukan da muke magana, zai gane sun rabu da shi. Saboda ai ba a ba da ba kwamishina hake ba. Sannan kujera da an ka baka, ka san ko ne lokaci ana iya cire ka, ba kujera ce ta dindindin ba.
Gaskiya ne.
Duk da gwamna da yake kan mulki ya san da cewa wata rana dole shi aji mulki ne, dan lokaci ne, wa'adi ne ya kare.
Gaskiya ne.
To don me na za ka riƙe kwamishina har tsawon shekaru? Kamata yan kwamishina ya shekara 2, ka dibi ko ka sa a bincika maka mina na yayi na tasiri wanda ya kama gwamnati ka ci gaba. In babu shi, ka cire shi, ka kawo wanda ke da amfani ga al'umma.
Gaskiya ne.
To sai ka tafiya ka ta yi kyau, sai ka koma kana shugaba ka kwanta ka yi minshari. Amma kana tafiya da mutanen da suna ganin ba kai ne ya cincinta ka zama gwamna ba, dama ta Allah ba ka zama, sannan kuma ka ba su dama suna yin abin da suna ga dama cikin gwamnati ka, wallahi in lokaci ya dawo na su kawo maka, ba za su kawo maka cimma nasara ba. Wallahi, saboda su abin da suke so tasu buƙata ta biya. To dama ba su so kai ka zama ba, yanzu ne ka zama. To don me na za su kama maka kuma ka sake zama? Kaga akwai wahala.
Akwai.
So dole ka diba kai matsayinka na shugaba, ka tsakulo mutane irin waɗanda an naka, waɗanda ka san dahar ɗinka na, wanda ka san in ka taimake su za su taimaki mutum 100, in ka ƙara taimakon su za su taimaki mutum 1000. To su ne a irin mutanen da ya kamata a jawo ga sha'anin gwamnati domin su riƙe jama'a. Amma kada ganin mutum na kwamishina, duk da gidansu yana sai cikin dare yake zuwa. In zai fita, sai cikin dare yake fita.
A wannan ba.
To Alhaji, wani taimako ne yake maka siyasa?
Babu.
Sannan mutumin da an ka ce maka wannan yaron wane ne, wannan yaron wane ne, wannan yaron wane ne, sannan kuma ka kawo su cikin gwamnati kasa, gobe fa idan jituwa ba ta yi daɗi ba, suna za su ɗauki mara farko ne matsaya na kwamishina waje kaza na aje ba ni. To wannan setback ne ga harkar siyasa. Sannan duk in mutum bai zama careful ba, wallahi sai ga irin wannan abubuwan sun faru. Kuma ni magana da nake faɗa kuma Umar, wata rana ka rubuta ka aje, ba ma jiha ta ba, ko wata jiha, sai kaga irin wannan abubuwan sun faru. Saboda duk duniya babu abin da ɗan siyasa ya iya banda shi ci mutuncin wanda ya taimake shi.
Gaskiya ne. Mu je ga maganar ƙananan hukumomi. Mun yi maganar albashi, ana maganar ƙananan hukumomi za su ci gashin kansu, amma wasu gwamnoni ko wasu shugabanni ana jefa zargi akan cewa ba su so. Akwai abin da ya bambanta jihar Kebbi da wannan kuduri?
Eh, to kaga abin da ke so ka fahimta, Malam Umar, akwai issue na harka, misali ka mu kai wannan magana, kaga na harkar minimum wage. Abinda mai girma gwamna ya ce, ya ba su sati 2 su su tabbatar suwa sun yi implementing din harkar minimum wage. Sati 2 nan da ya cika ba su kai ƙarshe ba, suka dawo wajen mai girma gwamna suka nemi alfarma a ba su additional 2 weeks. To yanzu suna cikin wannan sati na biyu. Wato abin da kusan ka fahimta, mai girma gwamnan mu baya da baƙin cikin da duk abin da za a yi wanda zai kama al'ummar jihar Kebbi ci gaba. Idan aka ba ciyamomi gashin kansu, an rage mai girma gwamna aiki.
A sosai.
Mutumin local government da yake tasowa ya zo jihar Kebbi, idan an ka ce cikin state capital shiga mai girma gwamna idan ya samu aiki, Ko wasu various ministries da ake iya raba ayyuka. Idan chairman na local government shi na ba da irin wannan similar ayyuka, dama ayyukan da ake yi na ƙauyuka ne ake.
Eh, kwangiloli kake magana.
Madalla. To idan ana raba irin wannan ayyuka a local government, me zai kawo ɗan local government cikin birnin jiha?
Babu, babu.
So mu gwamnan mu, ina tabbata maka a shirye yake kuma shi ba da goyon baya wajen tabbatar da cewa in gashin kai ne ƙananan hukumi za su samu, wallahi bai da wani problem. Abin da kika so, mutane su amfana da abin da ake samu na jiha. So haka in abin nan da ake samu ya kai ga local government, to al'ummar local government nan su amfana. Kai an kai fagen duk da aiki mai girma gwamna ya raba, abin da yake so mutanen local government nan a zakulo su a ba su wannan aiki don su yi, don wajen su za a yi wannan aiki. Duk inda ya shahi aiki wanda za a yi na local government ne, to ya so a ba dan local government na hije shi aiki.
To, to.
To kaga mutum na wanda yake na ce maka zuciya ta yi girma gare ta, abinda bature ka ce ma large heart. To zuciya ta girma gare ta. Da haka shi dai inda za a samu, to ai in mutane ya samu local government, shi ba a hutar da shi ba, sai shi dealing da waɗanda su ko a sama. Ka gane nake magana? So shi mutum na wanda ke baya da bakin ciki ga duk abin da zai shahi sha'anin al'umma su kai ga nasara.
To amma yaushe za a yi zaɓe a jihar, a na ƙananan hukumi na jihar Kebbi?
Ai mun gama zaɓe.
Oh, an gama zaɓe.
Ai yanzu camomi yanzu wannan wata ina ganin shi an na biyu ɗinsu wanda za su biya albashi suka sun biya na farko na watan Oktoba. Ai ne an riga an yi zaɓe an ƙare, kuma an rantsar da su kuma suna cikin ofis ɗinsu.
To alhamdulillah. Kafin mu ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da babban mashawarci na gwamna akan harkokin siyasa a jihar Kebbi, wato Honorable Kabiru Giant, wanda muke duba harkokin siyasa da ci gaban jihar Kebbi da ma Najeriya. Yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da babban mashawarci na gwamnan jihar Kebbi akan harkokin siyasa, wato Honorable Kabiru Sani Giant, wanda muke duba siyasar jihar Kebbi da mata ƙasa baki ɗaya. To ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Barka dai, Malam Umar.
Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ba su jiha, amma wasu na ganin cewa har kusan kawo yanzu asalin birnin Kebbi da ake cewa birnin Kebbi bai amsa sunansa na birni ba har zuwa wannan lokaci da shi Ƙauran Gwandu ya karɓi mulki. Yanzu ka fara gamsuwa da cewa birnin Kebbi ta fara ɗaukar harama na zama birni?
Malam Umar, ai ba sai an gaya mutum ba.
Na.
Ina fata Allah shi kai ka Kebbi yanzu ka gani.
To, na.
Sannan ka san lokacin da ka san Kebbi tun daga 1991 zakuwa har 2023, ba ta da bambanci da local government headquarter. Kuma duk wanda bai ga maka wannan magana ba, ƙarya cike. Amma yanzu hawan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zuwa wannan lokacin da ake ciki, Ƙasa ga shekara 2, billahi la ilaha illa yau idan ka shiga jihar Kebbi, ka san da cewa ka shiga wani babban birnin jiha.
ƙasa da shekara 2.
Ko ba a gaya maka ba, kana bacci sai ka farka, ai za ka ga cewa kamar kana Ingila ne. Wato na farko abin da ka so, kafin in kawo aikace-aikacen da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, Malam Umar, ina son al'umma su fahimta, da waɗanda ke cikin Kebbi ɗin da waɗanda ke wajen Kebbi ɗin, su sani mu dai a tarihin jihar Kebbi, da yan mutum ya yi jam'i gaba ɗaya zai zama mahaukaci.
Eh, gaskiya ne.
Amma a tarihin jihar Kebbi inda na sani, ba a taɓa wani gwamna a jihar Kebbi wanda ya yi abin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi ba, na gyaran, na taimaka ma al'umma da kuma gyaran babban birnin jiha. Na farko, Malam Umar, lokacin da Allah ya kawo wannan gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, aka yi swearing ɗin shi May 29. Damana ta gabato, ko ana cikin damana, al'umma suna buƙatar taki domin su samu gonakinmu. Ka san irin yadda ƙasashenmu suke na noma, saboda ƙasa ta riga ta bugu, shekara shekaru ana nomanta. Idan babu takin nan, ko na gida ko na zamanin nan da ake magana, to babu za a yi abin da ka shuka ka ɗibi wani abu. To mai girma gwamna da ya shigo ya ba da taki hera na biliyan 3 kyauta ga manoman jihar Kebbi. Ya ce kuma da zarar shi a gwamnan jihar Kebbi, Adadin shekarun da zai yi, babu ranar da ba za a ba manoman jihar Kebbi taki kyauta ba.
Kyauta ko bashi?
Kyauta ya ce, saboda kayan su na kayan al'ummar jihar Kebbi da idan an kai abinci a cikin jihar Kebbi za a ci ne. To don haka ga dole a yi a ba manoma taki kyauta, dan idan suka ta sai da abincinsu, su sai da shi cikin sauƙi dan al'ummar jihar Kebbi su amfana. A tarihi na ni da na Najeriya ma gaba ɗaya, ban taɓa jin wata jihar da ta ba takin zamani kyauta ba.
A sai dai bashi akan dai ba da.
Aka dawo shekara ta biyu, wannan damar da muke cikin yanzu, ana cire amfanin gona, kuma haka mai girma gwamna ya ba da taki hira na biliyan 3 kuma kyauta ga al'ummar jihar Kebbi. Kaga abin nan da ya faɗi, kaga al'umma sun gane shi. Shekara ta farko an basuwa, shekara ta biyu an basuwa. To ga daga har da Allah ya guda muna ya ƙara mulki ne, haka zai wa manoman jihar Kebbi.
Gaskiya ne.
Malam Umar, aka zo cikin wannan lokacin ana fama da yunwa abinci. Mai girma gwamna ya sai abinci na kusan sama da biliyan 6 ya raba ma al'ummar jihar Kebbi. Aka sake sayo wani abinci again bayan ɗibi watanni, kuma an ka sake raba ma al'ummar jihar Kebbi. Malam Umar, aka zo aka wayi gari sakatare ɗinmu ta jiha wadda aka hita batunta fiye da shekara 12 tun mulkin Sa'idu Ɗakin Gari an ka asasa wannan sakatare ɗin. Aka zo Atiku Bagudu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya gamna shekara 8.
8.
Aka hita batunta. In ka ɗauko can ga huɗu ga takwas, shekara 12 kenan. Aka yi ambanin ɗinta, sannan aka hita batunta. Sannan sakatare ɗiga duk ma'aikatocin da akwai da ministries da agencies da MDs department, duka sakatare za ta iya Za ta ɗauki kowa da kowa.
Ɗaukar su.
Aka yi abandoning ɗinta. Mai girma da wannan da ya zo, first priority nashi shi tabbatar da cewa ya ƙara sakatare ɗin saboda ma'aikata ƙungurgum su dawo wannan wurin domin a yi aiki, a samu interaction na aiki da sauransu.
To an fara aikin yanzu?
Yanzu an yi sakatare an kama, an yi furnishing nata, ba office ɗin da baya da AC, an sa generators, an sa wutar lantarki, an yi tiling wurin, an yi interlocking ɗin komi. Yanzu abin da ya rage, Mr. President Bola Ahmed Tinubu shi zo shi muna commissioning ɗin secretariat, da abin da an kasa wata Bola Ahmed Tinubu Secretariat. To sai shi zo shi muna commissioning ɗin wannan secretariat. Alhaji, kaga an cire ma'aikata cikin kunci, an gyara musu offices ɗinsu, an mutunta su. Amma da zaka zo ka shiga office ɗin permanent secretary ko office ɗin commissioner, ka san da an ka cika so an ka wace. Mutane sun yi ta abubuwan nan. To kaga wannan aikin da ka gani shina ɗaya daga cikin abin da ka so sama ba ma ma'aikata ba, duk da al'ummar jihar Kebbi abin nan ya musu daɗi, saboda da dukiyarsu ta an kai watsi da ta, an kai ta mutunta. To yanzu an zo an gyara ta, an sa ta don ta yi amfanin jama'a. Akwai abin da kai shi daɗi?
Babu, babu.
To sannan na biyu, Malam Umar, tun da bakin Ambursa ana magana kusan kilomita 7 ko 10 precisely, ba zan ce abin, amma tun daga can wutar street light har duk zagayen da zaka babban birnin jihar Kebbi, ko ina an sa wannan solar electric light. Ko ina, lungu da sako.
Eh, ko cikin dare akwai haske.
Ko cikin dare allura ka ta faɗi zaka iya ɗauka a jihar Kebbi. Kuma duk wanda bai faɗa maka ce na ce ƙarya yake. A cikin dare allura ka ta faɗi, za ka sa hannun ka tsinta ka ɗauka.
Eh,
So dama me bambancin headquarter jiha da local government? Wannan abubuwan.
Eh, gaskiya.
To Malam Umar, sannan ya biyo gaba ɗaya hanyoyinmu, duk inda ke da layi ɗaya na hanya, yau mai girma gwamna ya maishe shi layi biyu, zuwa layi biyu, dawa layi biyu. Inda adda biyu ya maishe shi uku, zuwa uku, dawa uku. Dama menene ne faɗa kowane birni na duniya? Wannan hanyoyi ne. An yi kwalbatoci, an yi drainage, an yi interlocking, an yi pavement tsakiya duka an sa interlock. Wannan ƙasar da ke zuba ta faɗa titi na aga titi ya yi datti, to an yi interlocking din center pavement. Kaga magana ƙasa ta zubo ta faɗa babu shi. An sa wutar lantarki. So babu wani threat irin matan mutanen da ke bi a hanya, irin su bi bypass da dare a hau mashin ɗinka a buge ka, a karɓi mashin ɗinka. Yanzu haske ya hana, ba a yi. So kaga babu abin da kai shi jin daɗi da ci gaba.
To amma ba za mu iya cewa wataƙila saboda kasancewarsa ɗan asalin birnin Kebbi ne yasa
A to ai al'umma, abin da ke son ka fahimta, ba a garin birnin Kebbi ne kawai ake aikin nan ba. Kafin ma shawara aikin nan birnin Kebbi, ya je garin da ake ce Mawara in Ngaski Local Government. Ran da suke ba a taɓa musu wani aiki na gwamnati a cikin hanyoyin gari ba. Ya je ya ba da tsakanin kilomita 6 da 7, Ya ce da zarar shi a gwamna kuma da drainage na ruwa, magudanar ruwa ko ina.
Magudanar ruwa.
Ya ce bai yiwuwa a ce local government a cikin jihar Kebbi a ce ba ta da tituna na kwalta a cikin babban birnin ta. Aka zo Yawuri, hanyar da ta lalace wadda an kai tun lokacin sai aikin gari, lokacin ana fama da matsala, federal road ta mutu, yan tirela sai su biyo cikin gari Yawuri suka ɓata wannan hanyar. Mai girma gwamna zakwa ta yasa an ka gyara wannan hanyar, kuma sannan ya sake tsaga wasu tituna a cikin garin Yawuri ana aiki. Hanya a garin Argungu yanzu an ba da kusan kilomita 6.7 na a buɗe hanya a yi mata express, yara ana yi. Kuma har an ba su mobilization, suna can suna aiki. Ga hanya ta tsakanin Koko zuwa Dabai, wadda hanyar federal government, mai girma gwamna da ya shigo sai da ya tsaye an ka yi revoking aikin nan ga kamfanin da an ka ba da ya kasa aiki shekara 2 ko 3. Yasa an ka yi revoking aikin nan, an ka ƙwace aikin nan, an ka sake ba wani kamfani shi aikin nan. Shekaran jiya an kai kwamishinan fara aikin hanyar nan. So kaga ba Birnin Kebbi ba wai da shi na dan Birnin Kebbi ne, a'a, shi zeal ne jihar Kebbi ce a cikin zuciyar shi. Ya za a yi al'ummar jihar Kebbi su amfana? Wannan shine kudirin shi kawai, shine a abin shi. So kaga yana da bambanci da mutumin da kanshi ɗaya sani. Ba wani abu yake ajiye kanshi bawan Allah a ce wai gwamna ya ba da kwangila a bashi wani percentage, a'a, shi a je a wa A'a, a je a wa al'ummar jihar Kebbi aiki.
Ba wannan.
A mutumin abin da a cikin aljihun shi ya ɗauka ya ba su, to kana tunani a ce kuma wai hijira wani abu wanda an ka ba jama'a aiki a jira a kama wani percentage, aka hankali bai ɗauka wannan abu.
Ga kuɗin ku kuma. A ba zai ɗauka.
So kaga wato wannan abubuwan su ne abubuwa da ya kamata al'ummar jihar Kebbi su yi alfahari, su yi bugun gaba da shi. Shi yasa ni wallahi, Alhaji Umar, ina ko shi nake wa Allah godiya, saboda duk abin da na sa na biyan buƙata sai da Allah ya biya min. Saboda wannan buƙata ta Dr. Nasiru Idris ya zama gwamnan jihar Kebbi, wallahi alhamdulillah, nawa Allah godiya kuma nawa Allah sujada da ya bamu ya zama gwamna.
Tana cikin manyan Wannan nasara,
Saboda kuma tallar da ni Allah da iko ne ya taimake ni bata zama tallar banza ba. Talla ce wadda ya yau duk mutumin da akwai wanda ma Akwai wanda ma ba su koyi Dr.
Ta haifar da ɗa mai ido.
Nasiru Idris Kauran Gwandun ba, amma suna amma suna amfana da shi kuma suna cin gajiya abin.
Yau suna alfahari
To haka kaga mu, ni matsayina na kaina, matsayina na Kabiru Sani Jahun, wallahi ni buƙata ta biya.
To amma bari in taɓo wani ɓangare da ake zargin matasa da rashin kwatanta. Ana cewa dattawa sun mamaye al'amura na madafun iko, amma matasan duk sadda aka saka su ba a ganin jajircewa da nuna cewa za su iya. A jihar Kebbi wannan ya nuna ma cewa matasa sun fara cirar tuta, ba yadda aka yi ta koke ko a Kogi da Yahaya Bello da makamantansu.
Ai to gaskiya magana ta tsakani da Allah, mu a jihar Kebbi ba haka muke ba. Don kusan duk cabinet ɗin shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu Kusan matasa ne.
matasa ne.
Kaga Attorney General ɗinmu, Commissioner of Justice and Attorney General, matashi ne.
ministan shari'a, To.
Ka commissioner na Urban Development matashi ne. Commissioner na abin budget and economic planning matashi ne. Commissioner mu ta education matashiya ce. Wato in fara lissafa maka suna da yawa a cikin gwamnati. Commissioner na shi digital computer ne, menene da sauransu, shi ma matashi ne. Wato suna nan barkatai. Kusan waɗanda a kwamishininmu waɗanda sun haka yi shekara kila 58 zuwa 60, kila ba su wuce su uku ko su huɗu ba. Abinda aka gare mu local ministry 28. Su ka gane ko? So kusan wasu akasarin su duk 'yan ƙasa ga 50 ne. So kaga muna sa ran cewa a taka rawa wadda in mutanen nan ba a maji sun kasa cikin zuciyarsu ba, to abinda muka sa ran cewa za su taka rawar da za su kai mai girma gwamna ga nasara.
To Allah ya sa.
Kaga na muke magana, ba wai a ce wai ta fannin aiki ba, a'a, ai duk wanda an ka kawo shi an ka aza a matsayin kwamishina, abinda ake tsammanin zai zama mai amfani ga al'ummar local government ɗin shi.
Gaskiya ne.
To in kuma kana kwamishina baka da amfani ga local government ɗinka, me amfanin ka?
A babu.
Sannan in gwamna ya kawo ka, a akwai zaɓe na gaba wanda ake so a cimma nasara ko? To ba su ake a ci gaba ba. Yanzu mu 'yan jihar Kebbi muna da buƙatar ayyukan da ake wani alheri a ce yau an daina su, a ce ba ƙaura ne da su kwantan ba. Kaga duk aikin da an fara tsayawa zai yi. Wancan da ya zo ba mu san abin da amuna ba. To muna so mu wa shekara 8 ɗin nan Allah ya taimake mu ƙaura shi yi su shi ƙare, domin muna sa ran cewa kowace local government headquarter sai an mashe ta kamar yadda an kawo birnin jihar Kebbi.
To lokaci alkali, watakila za mu ce 'yan jihar Kebbi ko al'ummar jihar Kebbi sai su jira su ga tabbatuwar wannan kalamai na mai girma mashawarcin Gwamna, a ƙarshe, a mu kalli wannan ƙungiya ta ta'addanci ta Lakurawa da ta bayyana.
Yes.
Ko da yake wasu sun ce ba sabuwar ƙungiya ba ce, amma dai bisa ga yadda muke gani kamar sun fara addaban mutane, har ma sun kashe wajen mutum 15 a makon da ya gabata a jihar Kebbi. Ya kuka ji ko kuma me kuke yi akan tunkaran ita wannan?
To, na farko dai mun yi juyayi ga abin da ya faru ga al'umma a Augie Local Government, musamman ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu. Mun yi mishi jaje, mun yi mishi ta'aziyya. Muna fata wannan mutane Allah shi musu rahama.
Amin.
Kuma daga lokacin da abin ya faru, ina tabbata maka kowane irin mataki ake ɗauka, mai girma gwamna ya ɗauki matakin. Dama shina akan wannan matakin, musamman abin da ya shahi jihar Kebbi ta Kudu, irin wajen ɓangaren Danko Wasagu, Sakaba, muna fama da irin waɗannan challenges ɗin. To amma Allah da iko ne, tun daga shigowar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi, waɗannan abubuwa suka yi dama fiye da kashi 70, saboda inda an ka hito mutane ba su zuwa gonakin su yi noma, ko kuma a bari sai kun yi noma, lokacin da kun ka zo za ku cire amfanin gona, dan bandit ɗin su mamaye ku, su kashe ku, su kwashe duk abincin da kun kai, sai kun ɗora kun sa cikin buhuwa da komi, su zo da abin da suka kwasa duk su kwashe su tafiya. To amma wannan shekara ta bana, ina tabbata maka noman da an kai a ƙasar su Danko su ƙasar Zuru kenan, wallahi gwargwado an yi noma, kuma su da kansu suke alfahari, saboda matakin da mai girma gwamnati ɗauka, in mutane za suna gonakinsu wanda a ɓangare, sai a ta yi gaba ɗaya, kuma a sa security su ta su yi shuke-shukensu su ƙare su dawo. In lokacin noma ne, haka ake samun security. In lokacin harvesting ne, haka kuma an ka samu security suka je suka yi harvesting in kayakin su kamar su a gida. So an ka fake waɗannan ƙofofin da waɗannan mutane ke shigowa don a hana su hana mutane su girbi abin da suka yi. To kaga an samu sauƙin security kusan 70%, saboda duk inda yunwa ta addabi mutane, to masifa ta riga ta zo. To abinci shine solution na yunwa.
Gaskiya ne.
To a wannan abun an same shi. To wannan operation, mutanen nan sun fara fitowa ta ɓangaren kusan Niger.
Eh, haka.
Amma suna tsago Nigeria su zo su yi saye abin da suke, babu ruwansu da kowa. Wata rana suka samu karon bata da ma'aikatan Niger, har suka kashe musu wajen kusan mutum bakwai ko wani abu. Da baya kuma sai suka sake shigowa ta ɓangaren Augie, inda suka son su mamaye jihar Kebbi. Amma ina tabbata maka mai girma gwamna ya ɗauki matakai na tsaro na ganin cewa waɗannan mutanen Allah ya kawo na ƙarshen su. Kuma nan ba da ɗaya ba, nan sati mai zuwa in Allah ya so, kai da kanka za ka ji abin da mai girma gwamna ya yi na kariyar al'ummar jihar Kebbi da jihar Kebbi da irin faruwar irin wannan abubuwan.
Allah ya tabbatar.
Kuma insha Allah za ka gani.
To Allah ya
Ko kuma in dawo wannan gidan rediyo din in sake bayanin ga abin da mai girma gwamna ya yi na cimma nasara.
Now. To duk da cewa gaskiya akwai lokaci na haran wasu lokuta kamar wa'adin zaɓe na gaba na 2027 ya yi nisa, amma yanzu menene fatanka ko abin da za ka ce na ƙarshe akan irin kamun ludayin shi gwamna, wato Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
Wato abin da ka son ka fahimta, Malam Umaru, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wato baya da matsala ga al'ummar jihar Kebbi. Amma ita siyasa, duk wanda bai gaya maka hakan gaba, to ƙarya shi ka bai san siyasa ba.
To me
Siyasa, duk da kake shugaba da duk ayyukan da kake yi, shi talaka ba su yake gani ba. Abin da zai samu ya sa aljihu ne shi yake gani.
Gaskiya ne.
Sannan siyasa, duk da kawai al'umma aiki, idan baka riƙe mutanen da za su riƙe maka al'umma ba, to aikin banza ka yi.
ba, Gaskiya ne.
To kuma mutanen da za su riƙe maka al'umma, dole sai ka kawo su kusa gare ka, ka identify nasu, su wane ne a mutanen ka na amana, su wane ne za ka ba amana. Amma in ka ce kowa naka na, to haka kai ma za ka a waye gari ka zama kai ma ba na kowa hake ba. In magana ta gaskiya kenan. In ka ce kowa naka ne, to za a waye gari ka gane kai kuma ba na kowa hake ba.
Bane,
Saboda mutanenka da an na amana su ya kamata ka kawo kusa gare ka domin su kama maka a cimma nasara. Akwai wanda guri ne a ce ya shiga gaba an yi lalura an cimma nasara. Akwai wanda guri ne shi ya samu kuɗi ne. Akwai wanda guri ne shi a bashi mukami ne.
To in an baka mukami baka iya taɓa mai girma gwamna komi, me amfanin mukamin da an ka baka?
A babu, gaskiya.
Abinda a amfanin kowane kwamishina da kowane mukami an ka baka, ko na advisor ko na me, ka koma gidanku ka taka wata rawa gani wadda aka gane cewa kana tare da gwamnati, kana tare da mai girma gwamna. Amma an baka albashinka, kana advisor, ka canye, kana ma kukan bai ishe ka ba. To ta wace hanya za ka taimaka ma gwamna?
A babu.
Kai kana kwamishina, ana ayyuka wajenka, kana samun alheri, ana baka albashinka, amma an ka koma ka ce mutanen ku ba ku samun komi. Mu ko mun san ana samu. Kwanaki na ni zagaye local government 21 a matsayina na political advisor, a matsayina wanda ya fita ya je nemo ma ƙaura al'umma sun ka bashi goyon baya. Duk mutanen da ne wa magana jihar Kebbi, ka tambaya ka jiha, wannan abun ba ɓoye yake ba.
Na.
Sai ni zagaya local government 21, ina tara waɗannan mutanen in yi musu godiya bisa ga irin goyon bayan da sun ka ba su ga mai girma gwamna na cimma nasara ta yi a matsayin na gwamnan jihar Kebbi. Da haka ni matsayina na Kabiru Giant, na political advisor na mai girma gwamna, kuma na samu, kuma na zo in nuna musu cewa na samu, in kawo alheri naira miliyan 1 in ba su, kuma in yi alheri ga mutanen da nake ta mu'amala da su. A taƙaice ka hayan bar local government ina kashe da naira miliyan 2 ko miliyan 2 ko kasa ga miliyan 2.
Wai wai.
Ka fahimta? Ni bi ni ta godiya ga mutane. To haka ake son kowane ɗan siyasa.
Siyasa,
Ko baka iya riƙe ko ina, to da Allah ka riƙe gidanku ga mai girma gwamna.
Gaskiya ne.
Ka riƙe gidanku ga mai girma gwamna.
Gaskiya ne.
Gobe an ka taso a ce ai kai ne ka kawo ka, amma wallahi yana ga maka duk akasarin mutanen nan wallahi ba mai iya kawo korin hate bale ward ne, bale local government To da haka dole na mu yi tsaye mu tabbatar da cewa mun kawo mutane wanda suke da amfani ga al'umma, mutanen da za su iya riƙe mana jama'a, mutanen da za su iya kai mu ga nasara.
To Allah ya kyauta. To Allah ya tabbatar da nasara ɗin.
Amin da sa annabi.
Muna godiya ranka daɗe da wannan gudumawa da ka bamu, ba dan a gajiyawa ba sai dan lokaci ya cika.
Masha Allah.
Da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin ya rabi.
To masu kallon mu, wai Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, musamman ma al'ummar jihar Kebbi da ke kallon mu. A lokaci ne ya mana karanci, ba dan mun gajiya ba, saboda kurewar lokaci za mu dasa aya mu kuma gintse shirin a daidai wannan gaba. A madadin shi bakon namu, wato Honorable Kabir Sani Giant, wato mashawarcin gwamna na musamman na jihar Kebbi akan harkokin siyasa, da kuma sashen Hausa na Kaftan TV baki ɗaya, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Lucas ya sada mu da ku. Ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.